Nkaye nka.
Baɗatum.
Nkaiye nkai.
Baɗatum.
Nkaye nampel.
Baɗatum.
Nkaiye ampi.
Baɗatum.
Mena bade forum yo forum ga wadi e kiben. Safu sanun taken bada forum jawai
lafiya ɗaɗɗan Musa. Inkaye inka.
Badatun.
Inkaiye inkai.
Badatun.
Inkaye miukau.
Badatun.
Inkaiye anti.
Badatun.
Nuna bade forum ya forum da wani ɗaiɗai. Safu sanin da kin bada forum da wai lafiya ɗaɗɗan Musa. Ban bata ba ko?
Eh, ko ka bata ma kaɗan ne.
Yauwa, to hakan me yake nufi kenan?
Yauwa, wannan na ce nawa nawa ne. Sai mai amshi ta ce badatun, Badawa.
Naka naka ne, Badawa. Tabbas. Masu kallo, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda aka fi sani da IB Yobe, wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Talk Show a wannan gidan TV namu mai albarka. To, kamar yadda kuke gani a yanzu haka, mun aika katin gayyata zuwa ga wani shahararren mawaƙi, kamar yadda kuke gani a yanzu, wanda ya gwangwaje Badawa da waƙa. To, mun aika katin gayyata har zuwa wajensa, kuma sannan ya amsa. Za mu tattauna da shi a cikin wannan gidan TV domin mu ji abubuwa da yawa a tattare da shi. A barka da zuwa.
Yawwa, sannu, barka.
A al'adan wannan shiri namu, abu na farko da mu da masu kallo za mu so mu ji menene sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Na'am. To, da farko dai alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya. Sunana Musa Abdullahi, amma a yanzu an fi sani na da Musa Asensio Lafiya. Shi ne sunan da kusan kowa ma ya sani da shi, da babba da yaro, da ma wanda ba gani na ke ba ko ji na yake ba ma ba dai ya san sunan.
Haka ne wannan.
To, taƙaitaccen tarihi a game da ni shine, na farko babana asalin ɗan jihar Yobe ne, mamata asali 'yar jihar Yobe ne, amma kuma ni sai aka haife ni a jihar Jigawa, a boda da Yobe, Guri Local Government, Lafiya Ward, Jigawa State. So, na yi karatuna na primary a makarantar garin Lafiya, na yi junior secondary school nawa a garin Lafiya, na fara senior secondary school nawa a Government College Birnin Kudu, amma ban ƙarasa a nan ba, sai na yi transfer na koma Unity Ringim na ƙarasa. 2017 na yi kandi, sai na zo kuma na jona Umar Suleiman College of Education, a nan ma shekara na 4, domin tun daga pre NCE na fara. Sai na gama 2023 a Business Education Department. So, shi ne ɗan takaitaccen tarihi game da ni.
Gaskiya ne. To kuma bayan jin takaitaccen tarihinka, abin da muka fi saninka da shi shine harkar waƙa. To nan za mu taɓa. To waƙan kuma da muka sani, wadda muka fi ji, sai muka ji ka yi ta da yaren Badanci. Kai yaren Babade ne ko kuma Bahaushe ne? Ya aka yi ka yi waƙa da Badanci?
Na'am. Na ji daɗin wannan tambayar taka. Domin ni ma kaina ina yin zuciyata wannan tambaya. So, asali na Babade ne. Gaba da baya, sama da ƙasa Babade ne.
Ta ko'ina kenan.
Ta ko'ina Babade ne. Sabida don ma na ji an ce a karkarar Bade, duk garin da yake garin Badawa ne, sai ka samu ɗan Yandugo. Sunan wata ƙauye ne a Bade West, Guri Local Government. Sai ka samu ɗan wannan garin a kowane gari ne garin Badawa ne. So a nan garin kakana yake wanda ya haifi mamata. Amma yanzu yana da sai da rayuwa.
Gaskiya ne.
So shi Babade ne cikakke. Still babansa ma Babade ne. Shi ya haifi mamata, mamata ma Babadiya ce.
Dole.
Kuma ni ɗin ma Babade ne, asali Babade ne. Ba yare biyu bane ba ko kuma wani ƙabila bane ba, Babade ne usul.
Haka ne wannan. Kuma yanayin waƙar da kai da yaren Badanci, ya aka yi har ka fara waƙa kuma ka zo ka yi wannan mai daɗin ba da Hausa ba?
Haka. So lamari na waƙa wannan, ni karan kaina tun ina yaro na ji shi a zuciyata. Domin ni a rayuwata da na tashi, abu biyu ne ambition nawa. Ban yi harkan waƙa ba, zan yi aikin soja. So na yi applying form na army 83, ban samu ba.
Na yi applying 84, ban samu ba. Sai na applying 85, sunana bai fito ba shortlist. So daga nan dama duk abin da zan nema ina roƙon Allah, idan har ba alkhairi bane, kar ma Allah ya haɗa ni da shi.
Haka ne wannan.
So wannan alamar ya nuna cewa duk abin da na nema ban samu ba, to ba alkhairi bane ba.
Haka ne.
Kuma harkar waƙa da na shiga, kawai na ji abin a zuciyata kuma na ji zan iya ne. Saboda ba koya min aka yi ba, kuma babu wanda ya koya min, ba wanda na zauna da shi na taɓa tambayan shi abu ɗaya a game da waƙa. Kawai ne zuciyata ne kawai zan iya.
Kawai kuma ka zauna ka rera ka ci gaba da yin waƙa.
Kuma na zauna na rera na ci gaba da yi.
Amma ita wannan waƙar ita ce kaɗai kai ko kuma akwai wasu waƙoƙi da ka yi a baya?
Akwai waƙoƙi da na yi a baya da dama. So amma ita ce wacce da gaskiya ta fi karɓuwa, saboda ni ma karan kaina ba waƙar da na kashe mata kuɗi kamar ita.
Kuma ka ji daɗinta sosai, mutane ma suka ji daɗinta kenan.
Mutane ma sun ji daɗinta sosai, ba laifi.
Ka yi kimanin waƙoƙi kamar guda nawa?
A lalace waƙoƙin da na yi ni kaɗai za su iya kaiwa kamar irin 15 zuwa 16. Sai kuma wanda muka yi da wasu abokanai na, su ma sun kai irin guda huɗu haka. At least dai waƙa da aka yi da ni da wanda na yi kaɗai, idan aka haɗa za su iya kaiwa 22, 23 haka.
A duka waƙoƙin da ka yi, wacce ce ka fi jin daɗinta ta zame maka kamar bakandamiya wadda ko ina ka je ita za ka rera?
Eh, gaskiya yanzu dai waƙar da na fi ji a zuciyata kamar bakandamiya ta ita ce In Kayi In Ka.
In kayi in ka.
In kai in kai.
Tabbas. Akwai abin da yake ɗaurewa mutane kai, musamman mutanenmu na Bade Local Government. Akwai wanda ba sa jin Badanci, sannan kuma waƙar ta shiga ransu, sun tana bakin su kamar ma su suka rera ta. Zaka ji mutum yana rerawa tun daga farkon waƙa har ƙarshe, amma kuma bai san me take nufi ba. Yaya za ka ɗan iya mana takaitaccen bayani akan waƙa?
Eh, za a ɗan yi mana, zan ɗan yi mana ko da amshi ne.
Menene dalilin yin waƙar, akan wane topic take?
Fine. Akwai ƙungiyar mu ta Bade Development Forum. Ƙungiya ce ta Badawan duniya. Saboda ba ma ƙasa ba ce ba. Duk Babade a duniyar Allah nan, so yana cikin wannan ƙungiyar. So duk shekara tana gabatar da biki nata iya ƙungiyar. Badawa su ne masu abin, amma kuma takan gayyaci kowane yare, kowane ƙabila su zo su taya su farin cikin gabatar da wannan bikin nasu.
Haka ne.
Dalilin wannan waƙar nawa shine kowane shekara ƙungiya tana biyan kuɗin waƙa. So amma kuma shekaran da aka zo garinmu za a yi abin, sai suka ce ba za su biya kuɗin waƙa ba bana. To wannan abun ya ɗaure mun kaina. Na ga dai ni mawaƙi ne, kuma abun nan garinmu za a zo da shi. Garin wasu ma muka je muka yi, barantana kuma cikin garinmu za a kawo. So sai abin ya ɗaure mun kai, na ce to wannan da wani kalma ne zan yi amfani wanda zai iya nuna cewa ko waƙan nan na yi shi ne sabida garinmu da kuma ƙungiyarmu. Shi ne sai na ce in kaye in ka, in kai in kai. So Bahaushe ba lallai bane iya gane fassarar in kaye in ka, in kai in kai. Amma idan na ce in kaye in ka, yana nufin nawa nawa ne. In kai in kai, naka kuma naka ne. So wannan na yi shi haka ne ba wai don in raba kai na al'umma bane ba ko kuma rayuwa na ƙabilanci wai kowa ya riƙe nashi bane ba. A'a.
Kawai dai kana ji a zuciyanka naka naka ne.
Yawwa.
Nawa nawa ne, naka naka ne, shine in kaye in ka, in kai in kai.
Kar mutum ya kuskura ya alfahari da abun wani da kuma abin da bai zo hannunsa ba. Duk abin da ya zo hannunka shi ya zama naka ne, mallakinka, to kai kake da iko da shi.
Eh mana.
To ya zama in ka ne kenan. Kai ne abu za ka iya cewa in ka ne.
Sai ka faɗi haka kenan.
Eh, sai ka faɗa haka.
Amma kafin fassaran ka ɗan rera mana waƙan ko wasu baituka ne a ciki.
To da kai zan yi.
Ni ma na iya waƙan tunda kullum ina jin ta.
Haka ne. To in na rera sai ka mun amshi.
To bismillah.
In kaye in ka.
Baɗatun.
In kai in kai.
Baɗatun.
In kaye nan fil.
Baɗatun.
In kai an fi.
Baɗatun.
Mena Bade Forum yo forum ga wadi e ki ben sabu sanin takin Bade Forum jawai
lafiya ɗan Musa in kaye in ka.
Baɗatun.
In kai in kai.
Baɗatun.
In kaye min kau.
Baɗatun.
In kai anti.
Baɗatun.
Nuna Bade Forum ya forum da wani ɗaiɗe. Sabu sanin da kin Bade Forum da wai lafiya ɗaɗɗan Musa. Ban bata ba ko?
Eh, ko ka bata ma kaɗan ne.
Yawwa, to hakan me yake nufi kenan?
Yawwa, wannan na ce nawa nawa ne, sai mai amshi ta ce badatun, badawa.
Naka naka ne, badawa. Tabbas.
Nawa nawa ne, sai ce badawa, naka kuma naka ne, shine in kai in kai. Sai mai amshi ta ce badawa, shine badatun ɗin kenan. Nena bade forum yo forum ga waje e kiben, saboda bade forum ta fi forum da yawa kalli wani abu, shine e kiben. Sabu sanan taken yau da gobe ga shi Bade Forum jawo Lafiya Ɗaklan Musa. Bade Forum ta zo cikin garin Lafiya, garin Lawan Musa, shine Ɗaklan Musa.
Ɗaklan Musa kenan.
Eh.
A sunan garin ya fito Lafiya, garin ɗan Musa kenan.
Eh.
Na gane.
Da sunan garin da kuma sunan ƙungiyar da sunan lawanin garin.
Yawwa, duka
sun bayyana cikin amshin waƙa. Exactly.
Na fahimta. Sai kuma gaba. Ɗan Musa.
Sai dai mu hau baiti. Baran da ko baitin da na fi so a cikin waƙar sai mu yi shi.
To, rera mana shi kafin ka fassara shi.
Akwai wani baiti da yake burge ni har gobe dai na sauraron waƙar, wanda nake cewa Musa Asinsi yo duniyan to nai ko no tankam. Sai ka ce badatun.
Badatun.
Sabu so sanasi a ɗan no kankara ne.
Badatun.
Muso sabu so sanasi a ɗan no kankara ne.
Badatun.
Sabu agina misi ya gade kamar haka dai to abin ya fara kwanta mai zuciya.
Kawai Kawai nan ne ya fi burge ka kenan.
Wannan baitin ya fi burge ni sosai gaskiya, saboda inda nake cewa ka da kwanta dar aganin alin ganka bato badatun.
Badatun.
Ehe, sai in ce ai sa faɗin gado bata da ko kamfan sai ɗin bin.
Badatun.
Sabon so sanasi a ɗan nufin kankara ne.
Badatun.
Ginci.
Idan kai hakan shi a Hausance, a Hausa idan mutane za ka fassara musu, me hakan yake nufi kenan?
Inda na ce Musa sun siyo duniyan ciwo na ko no tankan. Irin haka na ce Musa sun siyo wannan duniyar da nake gani ba komai bane. Sai na ce sabu so sanasi a ɗan nufin kankara ne. Yau wannan, gobe wancan, a hankali kowa nasu zai zo.
Kowa na shi zai zo. Gaskiya ne.
Sai na ce ginca gajin nabzi in den in ci na kajamin. Idan baka sona, to ka bar wanda yake sona mu tafa.
Yawwa. Kaga kamar magana ce a ciki.
Yawwa.
In kai baka yi na, to ka bar wanda yake yi na mu yi musabaha da shi.
Fine. Kar ka hana shi ra'ayin shi.
Eh, kar ka hana shi ra'ayinsa. Gaskiya ne. Amma ita wannan waƙar bayan an yi ta kuma an yi taron Bade Forum ɗin. Daga baya da yanayin karɓuwar da waƙa ta yi da daɗin da ta yi, Bade Forum sun nema ka sun maka wani alheri ko kuma kawai dai?
To, wannan kaga magana ce ta muka cikin gida.
Eh, okay, ba za a saka
Dan na ce a za a sa ba laifi. Dan na ce ba sun ba, kamar wani zai ji ba daɗi ne. Amma duk da haka dai abin da ya zo a cikin tambaya ce dole zan ba da amsa.
Shi ne dama.
A gaskiya zan ce babu abin da suka mun. Domin har yau dai ni dai zero nake a yadda nake har yanzu dai.
Kawai dai ka riga ka yi kuma waƙa ta yi daɗi ta karɓu, amma ba a yi maka wani abu da zai ɗan ƙara encouraging ɗinka na ka yi murna da abin da kai a ƙara maka ƙwarin gwiwa ba?
Gaskiya ba yi mun ko kaɗan ba daga ciki.
Sai dai zuwa nan gaba kenan.
Haka muke tsammani.
To, Allah ya yarda.
Amin su.
Amma wannan akwai waƙoƙin da kake shirin yi ne a nan gaba wanda kake tunanin za su fi wannan wadda kai?
To, muna dai kan yi. So shi karan kanshi waƙa ai loki.
Haka ne.
Saboda lokacin za ka yi iya ƙoƙarin ka, producer sai baka matsala.
Tabbas.
Wani lokacin kuma ƙoƙarin ka bai kai wani abu ba, amma producer sai ya ɗaga darajar waƙa.
Haka ne.
So kaga kuwa sai dai in mun yi, masu sauraro suka ji su za su iya fayyacewa.
Haka ne wannan.
Amma daga wajen mu masu rera waƙan ba za mu iya cewa wannan za ta fi wancan ba gaskiya. Amma dai ina shirin dai ina dab dai da ƙara fitar da wata waƙa wacce aka yi wannan shekaran ta dawo.
Haka ne. Eh, okay, idan za ka yi ta kenan.
Duk shekara dama So yanzu
Amma yanzu ko da Bade Forum ba su baka waƙa ba, tunda ka ce shekara shekara suke bayarwa, to ko da kai ba su baka ba, za ka yi ƙudurin ka yi wata ne a shekaran, ko kuma za ka bari har sai sun baka?
So ni yadda nake ƙaunar Bade da Baderi da Badawa a zuciyata, da kuma yadda abun yake haɓaka yaren mu a zuciyata da nake ji, ko da ba su bani wani abu ba, still suka ce in ɗauka ni kaina in ba su sannan in yi waƙar ma, a tunanina dai zan iya yin haka.
Da gaske kawai kake son aƙidar ce a ranka.
Da gaske kawai nake ji kuma nake Zahiri.
Gaskiya ne. To duka wakan ta kai minti nawa ne?
Minti 16 ne da sakan 17.
Da sakan 17. To kaga dukan mu kuma wa'adda wadda muka ji bata wuce minti 3 ba. Tun daga farkon da aka yi, kaga an yanke wasu kenan.
An yanke ta.
To shine amma idan aka samu website wanda ko da mutane kawai kana sakin waƙa za a yi alerting ɗinsu a ce ka saki waƙa, kawai za a je a ganta. Sai kuma abu na ƙarshe, za mu so mu ji wani irin ƙalubale ne ka fuskanta daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu.
Haka, na fuskanci ƙalubale da dama, especially ma na rashin kuɗi, saboda wannan ya zama babban barazana ne magani a harkar. A lokacin da na fara waƙa ta da farko ma, ni na ji a raina ina son yin abu, so amma kuma already mutane suna da wani irin abu, ba sa so su taimake ka a lokacin da kake zero ka koma thousand. Sai dai idan sun ga a thousand ɗin suna da iko, za su iya ƙara ma 200 zuwa 300, ka zama 1300. A ƙara ma ƙarfi ƙarfi ne, amma in kana zero mai ɗago ka dai sai an yi sa'a gaskiya ake samu.
Eh, haka ne wannan.
So saboda haka ma ni tun da lokacin da na fara harka ta, ban taɓa ma cewa mutum ya taimake ni da kuɗi ko wani abu kamar haka ba a sabgar. Firstly, a ranar da na shirya zan yi waƙar ma farko, ban da kuɗi, amma kuma na ji a raina zan yi waya ta, na siyar na yi waƙar. Babbar waya ce na siyar, na siyi karama, sai na yi waƙar.
Ka Je ka bada kuɗin waƙar kai.
Na ba da kuɗin waƙar ne. Kuma waƙar biki ne lokacin. Ban ma shawarci mai bikin ba, kawai dai ni na ji dai ra'ayi kawai kuma na ji dai yadda dai in ma kotu zai maka da ya rage nashi, ni dai na riga na yi.
Eh mana, koma dai menene ya faru.
Dan yanzu akwai wani bawan Allah ma, Talban Zabudin Mustapha, ya ɗauki nauyin wata waƙa da za a yi launching nata a garin Gashi wani lokaci yayi, Dan Majan Bade.
Na gane.
So wannan waƙar babu magana da muke da shi, kawai shi dai ya ce bara ya tura mun dan abin da zan yi waƙar da shi zuwa lokacin da za a zo a yi performance. So lokacin ya tura mun kuɗi sosai, gaskiya na yi mamaki ni kaina.
Eh, kai mamakin kuɗin na.
Na yi mamakin kuɗin nan.
Na gane.
Dan ni wanda muke magana da su ma, idan na ce wa mutum ya biya dubu kaza ma, sai ya nemi ya yanke kaza a cikin kaza da na ga masa.
Shi kuma wannan sai ya baka mamaki.
Shi kuma wannan Sai ba mamaki ma. To tun daga nan dai na ga abun gaskiya ya haɓaka sosai.
Eh, haka ne ka.
Tunda dai mutum ne wanda har zai kira ka a waya, baka san shi ba, bai san ka ba, amma sai ya ga kawai ya yarda da kai a zuciyarsa.
Eh mana. To ya san za ka yi.
Sai ya ɗauki kuɗi ya tura ma account number a account ɗinka. Tun kafin ma ku haɗu da shi ba ku yi sabga. So kamar dai haka na fuskanci ƙalubale da dama, amma yanzu dai duk abubuwan da nake yi gaskiya sun fara zuwa da sauƙi.
Sauran abubuwa. Yawwa, to haka ake.
Saboda da kuɗaɗe na nake sawa cikin sabgar, yanzu kuma ba na sa ko naira ta ɗaya, amma kuma in na yi sabgar har ina fuskantar wani abu a bayan na yi din.
Na riba kenan.
Na riba.
Masha Allah.
To kamar haka.
Sai kuma abu na ƙarshe, a matsayinka na matashi, za mu so ka ba wa matasa mu shawara ta wannan hanyar, wace irin shawara za ka ba da?
Shawara ta kan hakan shine, matasanmu a nema abin yi, ko da ƙalilan ne, kada mutum ya raina sana'a. Saboda rayuwar da ake kan yi yau, idan har za ka jira a baka, to da kai da spare taya daidai kuke.
Gaskiya ka.
Ko kana nan ko baka nan, mota za ta iya yawo. Kuma wani lokacin ma taya zai yi faci a hanya, ga spare taya fa, amma ce a A nemi mai faci a faci.
Ba za ta yi ba.
Kaga duk da ka zama spare, to spare din ne fa.
Gaskiya kam.
So matasan mu ya kamata a tashi a nemi kuɗi, amma kuma a nemi kuɗi ta hanyar halal.
Insha Allah.
Kar a zamana ana yaƙi halal yaƙi haram. Wannan zai iya haifar da daba ko ta'addanci a doron ƙasa.
Gaskiya ne.
Da shaye-shaye, wannan ita ce mummunar ɗabi'a ga matasa. Harkar shaye-shaye tana lalata rayuwar ɗan adam, dan ko ƙaramin yaro ne yakan iya raina babba.
Haka ne, wannan za ta raya ma wani abu ne daban ka je kai kuma mara kyau.
Fine. Kuma kai kanka ka san abin da ka sha, amma kuma baka san abin da zai zo bayan abin da ka sha ba.
Eh mana.
Kana tare da abokananka suna maida ka zero a cikin su. Kana tare da ƴan uwanka suna raina ka.
Duk wani shawara sabga an za a yi, babu kai a ciki, ba kuma bane ba. Kai ka fara raina kanka sannan aka raina ka.
Haka ne wannan.
Amma duk abin da za ka yi, ka riƙe shi da kima a matsayin ka ɗan adam. Ka ce wannan abin yana da kyau kuma yana da muhimmanci. Kar ka damu da abin da mutane za su ga. Saboda shi ɗan adam, duk yadda ka kai ga tunaninka, ba za ka masa mai kyau ba.
Gaskiya ne wannan.
Dan kuma in ka tire rayuwarka kan cewa fa sai ka yi rayuwa daidai da ta kowa, wani challenge ka ɗauka wa kanka.
Haka samu Gaskiya kan dama komai mutum dai ya yi shi ne kawai saboda gyaran rayuwarsa da kuma al'umman da yake tare da su.
Wannan haka yake.
Yawwa, to masha Allah, masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Kun ji irin tattaunawar da muka yi da wannan shahararren mawaƙi, sannan kuma da fatan za mu yi amfani da irin shawarwarin da ya ba da da kuma tarihin rayuwarsa da duka kalubalen da ya fuskanta su zame mana darasi. Na gode muku sosai, ku kasance da mu a wannan gidan TV namu mai albarka mai suna IB Yobe. Sannan muna buƙatar support ɗinku ta hanyar yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu da kuma following ɗinmu a sauran social media handles. Mun gode sosai.